Zaune a wurin iyayensa ne, haka ne ko malamansa ne? Don haka in sun ga abin da ya ba daidai ba, su kira shi su gyara masa. To da yake shi ɗan biɗa zuciyar ba ta da kyau, wannan zaman da aka yi bai musu ba, aka dawo kwamitin shura, nan ma suka ci gaba da shure-shure a kwamitin shura. Mun ji haɗa wani tsoho yana zage-zage, ubanka kaza kaza, bai fi mu tauhidi ba. Kaga wannan in ba a yi a hankali ba, yadda sanyi ya fara buga zai wuce, ko ba haka ba? Ya yi wannan rashin mutunci a kwamitin shura. Wannan bai ishe su ba, suka ɗauki maganan malam suka kai kotu. Muna cewa alhamdulillahi, mu ma 'yan ɗariƙa ku saurare mu, mai raƙumi za shi kotu, wali mai raƙumi za shi kotu, su Alkarmawi mai hankaka zai je kotu. An ci gaba da zuwa kotu kenan, ba wasa, mu da ku shege kafasa akwai, ba haka ba? Tunda ba su da mutunci kuma babu dattijantaka a cikinsu. Wannan fa duk abin da ya faru bayan an samu ɗaya daga cikin almajiran Profeso Makari. Profeso Makari a fuskar zama da mutane lafiya muna kyauta mishi zato, amma mun sa ran ya fito ya tsawatawa almajirinsa da ya ba da umarnin a kashe mana malami, ko ba haka ba? Fitowa ya ce duk inda aka ga Malam Lawal a kashe shi, wani adingi ko adinga. Wannan da ya ba da umarnin a kashe Malam Lawal, to ya sani cewa Malam Lawal yana da al'umma shi ma a bayansa. Abin da yake faɗa shine a ci gaba da kashe-kashe. Ma'anan maganarsa kenan. Ba ni zaton a wancan lokacin 'yan bida'a sun yi haka, a yau ma su yi haka. Ana maganar Izala ta wuce shekara 40. In kana da hankali ya kamata ka yi hankali, ka gane jiya ba yau bace. Yauwa, kuma wannan ƙasar Najeriya ƙasa ce da take da doka, babu wanda ya isa ya fito ya ba da umarnin a kashe wani. Kun san da za ku kai shi kotu, ɗaya daga cikin ku ya fito ya ce a kashe shi? To muna nan muna sa ido. Da kaga an kashe Malam Ja'afar mun yi shiru, fa nahnu la na'khudhu bi dhinna. Ba mu san wanda ya kashe shi ba. Waɗanda suka kashe shi da 'ya'ya ne ba shegu ba, su fito fili su kashe mu gansu, wallahi ko mu ko su. To amma sai suka ɓoye cikin duhun dare. Waɗanda suka kashe Malam Albani ba mu san ko su waye ba, ba ma kama wani da laifin wani, domin wala taziru waziratun wizra ukhra. Amma idan aka samu waɗanda suka taɓa Malam Lawal Triumph fiska da fiska, mun gansu, mun san su, yadda suka yi fa haka za a yi masu, ko ba haka ba? Dan kana tana da wawanka dan wawan wani, idan wani ya maka wauta sai ka zo da wawanka ya masa wauta, sai a zo a yi magana ta masu hankali. Ala la ya jahalanna ahadun alaina fa najhala fawqa jahalil jahilina. E, kada wani ya mana wauta sai mu yi wauta fiye da wautar wawaye. Don haka muna jan kunne, muna kira ga hukumar DSS, wannan malamin da ya ce a kashe mana malami, muna fata ku yi wani abu a kansa. Muna ƙara kira ga hukumar 'yan sanda da jami'an tsaro, ba fa za mu yadda wani malamin sunna dan ya faɗi abin da ya fahimta addini, wani ɗan biɗa ya ce sai ya faɗi abin da shi yake so ba. Wannan ba za ta saɓu ba. Kowa a bashi ya faɗi abin da yake so, ya tallata abin da yake talla, domin a garin nan muna ganin ana sa bidiyo waɗanda suke zagin Abubakar da Umar, kuma duk muna gani, kuma ba ma so, amma ba yadda muka iya. Don haka muna kira ga 'yan uwa, kowa ya zama a faɗake, tsarin ba zai tafi a haka ba. To kaji abin da suke nema, wai suna abin nan na ƙoƙarin tunzura gwamna. A wannan gaba nake cewa gwamna mu yi masa adalci. Gwamna yana cikin tsaka mai wuya, gaba kura baya sayaki. Ba yadda za a yi gwamnan Kano ya goyi bayan 'yan ɗariƙa ya mu, ba kuma yadda za a yi goyi bayan mu ya ban 'yan ɗariƙa. Magana ta gaskiya kenan, domin shi gwamna ne, shugaba ne na kowa. Muna gane wannan ai. Don haka mu masa adalci. Har yanzu ba mu ga wani abu ɗaya ba da gwamna ya fito ya goyi bayan su a zahiri, ba mu gani ba. Idan mun gani, wallahi tawaye za mu masa, za mu cire hannunmu daga sha'aninsa, don mu addini ya fi mana kowa.
Addinin Allah, wannan sunna ta fi mana kowa. To amma zuwa yanzu muna wa gwamna adalci, gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, kuma ya gwada dattijantaka. Maimakon ya biye ma haya gaga su da haukansu, ya ce abu abin mataki mataki a hankali. To ana nan ana biya hankali, muna nan muna bibiya, muna kallon menene za a yi. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tsare mutuncin malamanmu. Da fatan 'yan uwa za a ci gaba da yin addu'o'i. Duk wani wanda yake nufin musuluncin nan namu da sharri, muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana maganinsa. Kamar yadda za a ganin wani jikan aladu wanda ake cewa Donald Trump, shi ma wani tambaɗaɗɗe a can, wanda ya fito ya ce a sa ko ya sa Najeriya a ƙarƙashin CPC, wato Country of Particular Concern, ƙasashen da aka sanya wa idanu. An samu wani fasto mara hankali daga Najeriya, wani wawan fasto sakarai, wanda ya je kai ƙarar ƙasarsa, ya yi ƙarya. Kana shugaban addini amma kai ƙarya wai ana wa Kirista genocide. In ana genocide, musulmai ake mawa. In dai kisan gilla ake magana a Najeriya, musulmai ake wa kisan gilla a Najeriya, ba Kirista ba. Amma da yake ba ya da hankali, ya je ya gayyato maƙiyanmu kuma maƙiyansu. Shi Donald Trump ba ruwan shi da addini, abin da ya damai kuɗi ne, ina zai tsotsi mai, ina zai sha jini. Wannan ne abin da ke gabansa. To wannan Donald Trump yana yaƙar musulunci, yana yaƙar al'umma, sai Allah ya tozarta shi a gidansa. Jiya jiyan nan aka sanar da zaɓe, musulmi mai la ilaha illallahu Muhammadu Rasulullah yanzu shine gwamna, shine mayor a New York gaba ɗaya. Wata rana ma shugaban ƙasan Amerika musulmi ne, ko ba haka ba? Ka je ka bincika the most fastest growing religion a duniya, addinin da ya fi yaɗuwa shine Islam a duniya. Sannan addinin musulunci daga shekara 10 zuwa yau yadda ya cinye Amerika, abin yana musu ciwo, sai ƙara musulunta ake yi, sai ƙara musulunta ake yi. A to an duba an ga 'ya'yan musulmi suke girmama iyaye, ko ba haka ba? Su idan ubansu ya tsufa sai a kai shi gidan tsofaffi. Shi ko musulmi uban ya tsufa ya kula da shi, sai tsoho ya shiga musulunci, dan ma ya shiga musulunci. Ai musuluncin kenan. Don haka mu ci gaba da yin addu'a. Tun da suka fara sunsuna za su kawo hari, yana da wahala ba su kawo harin nan ba. Duk ƙasar da Amerika ta ce sai ta kai hari, to sai ta kai harin. Ana ganewa? A nan muke yaba wa Sanata Barau Maliya, Sanata Barau Maliya na Kano, sanatan Kano, Allah ya masa albarka. Kun ga yadda yake tirka-tirka da shugaban majalisa, ya ce baya tsoron Trump. Kai Barau, Allah ya ma albarka. Sanata Barau Maliya, Allah ya masa albarka, Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya saka masa da alkhairi. Haka muke son in musulunci ya zo da maganar ƙasa, mutum ya tsaya ya kare addini, ya kare ƙasa. Don haka muka tura ku majalisa. Allah ya saka wa Barau da alkhairi. Ya gaya wa shugaban majalisa Akpabio, ba na tsoron Trump, ba na tsoronsa. Haka musulmi ya kamata ya zama, ban tsoronsa, kuma dole in faɗi ta bakina abin da ya faɗa ƙarya ne. Kai Barau, Allah ya saka ma da alkhairi. Haka muke so, ba mutanen su zama matattu ba, su kasa faɗan abin da ya kamata. Kuma kaga za ka yi wa wannan Sanata Kawu Sumaila, za ka yi masa addu'a ta musamman. Wannan Sanata Kawu Sumaila su suka yi tsaye akan wannan magana tun farkon tasowarta a majalisa, kuma ya jagoranci ganin an kashe maganar. Muna da mutane masu kishi, ba kowa ba ne ya lalace. Muna gane wannan ai. Kuma duk wanda ya yi abin kirki, mu ci gaba da yaba masa, muna ƙarfafa gwiwarsa, ya san cewa mabiyansa suna bayansa, kada mu kware masa baya. Domin kana mataimakin shugaban majalisa a Najeriya, ka fito ka yi magana akan al'ummarka ko addininka, wannan jarumtaka ne. Ai saura muna kallo sun yi ƙasa da kai kamar suna karatun jarida. Ba haka suka yi ba? To muna roƙon Allah Ta'ala ya saka wa Sanata Barau Maliya da alkhairi. Sannan Sanata Kawu Sumaila, Allah ya saka masa da alkhairi. Sauran ma Allah ya ba su ƙwarin gwiwa su iya magana. Eh, Allah ya ba su ƙwarin gwiwa. To kaji, Ai akwai abin da ba za mu yarda da shi ba. Allah ta'ala ya ainihin gyara zukatanmu, Allah ya zaunar da mu lafiya. Daga ƙarshe ɗan jan kunne ne zan yi. Na ga matasa, ko in ce wani matashi ya fito ya sa rana cewa za a yi zanga-zanga a Abuja ta ƙin jinin Trump. To mu ba ma zanga-zanga. Muna kira ga matasanmu, duk yadda aka kira zanga-zanga karkaji. Kada ka yadda ko haɗu da mala'ikan mutuwa a wurin zanga-zanga. Kada ka yadda ko haɗu da mala'ikan mutuwa a wurin zanga-zanga. Ba ka da abin da za ka gaya wa Allah. Wannan abin da yanzu ai duk abin da ya kamata mu faɗa, malamai sun yi bakin ƙoƙarinsu, 'yan siyasa sun yi nasu, kowa ya yi nashi. To yanzu addu'a ya rage mana. Amma mu fito muna zanga-zanga ba daidai ba ne. Sannan mu a matsayinmu na mazauna Abuja, ba ma san abin da zai harzuka Abujan nan. Nan muke zaune da 'ya'yanmu da matanmu da duk abin da muke na rayuwa. So duk wanda ya zo zai harzuka wajen, haƙƙinmu ne mu nuna cewa ba mu ji daɗi ba. Amma idan matasa kuna da koke, ku rubuta a rubuce ku kai majalisa cewa kuna so a kori jakadan Amerika, a mai korar kare. Haƙƙinku ne ku rubuta ku kai. To don me kuka yi karatu? Amma ba zanga-zanga ba. Mu zanga-zanga ba mu yadda da ita ba, kuma ta kowace irin hanya, saboda abu ne da yana iya juyewa ya koma mana wata masifar da ba mu zato. Allah ka zaunar da mu lafiya, ka kuma ainihin zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya gyara zuciyarmu. To mun tsaya faɗin Allah ta'ala, inna dina inda Allahi al-islam. Lalle addini yardadde a wurin Allah shine musulunci. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, wanda ya rungumi wani addinin da ba musulunci ba, Allah ya ce falan yuqbala minhu, Allah bai karɓa daga wurinsa. Wa huwa fil akhirati min al khasirin, a lahira yana cikin taɓaɓɓu, yana cikin masu hasara. Allah ya tsare mu da asara. Walamma akmala Allahu azza wa jalla, ko haka ne, ala nafsi ko ala nabiyihi sallallahu alaihi wa sallam addin, kasancewar Allah ya cika wa manzansa addini, wa tammat tashri', haka ne ko, ya cika masa shari'a, nazala Allahu azza wa jalla, sai Allah ya saukar da wannan magana, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islama dinan. Allah ta'ala ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum. Daga wannan rana da annabi yake tsaye a filin Arafa ko, daga wannan rana Allah ya ce na cika maku addini. Duk abin da ya cika to fa ba zai karɓi ƙari ba. Idan mudu ya cika, duk abin da za ka zuba sai ya zube. Haka ne? Idan ka cika kwalba da ruwa, ka ɗebo wani ka zuba, to ba zai zauna ba sai ya kori na ciki. To haka bid'a take, bakar jaka. Ita in ta shigo addini sai ta kori abin da yake addini, sannan ta samu wurin zama. Barnar da bid'a take yi kenan. Shi yasa Imamu Malik dan Anas, Imamu Darul Hijira, ya ce fama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu yawma dinan. Duk abin da baya cikin addini a ranar da aka saukar da wannan aya, to yau baya iya zama addini. An gane ai? Duk abin da baya ciki, in dai ranar da Allah ya saukar da al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan, ranar da Allah ya saukar da wannan aya, duk abin da baya cikin musulunci to baya ciki. Yawwa, lokacin ba a haifi Tijjani ba, bare baban Tijjani, bare a yi Tijjaniya. A to suna cewa wai Izala kwanan nan aka kirkiro ta. A to ɗariƙan ma ai kwanan nan ne. A duk maganar ɗaya ce ai, duka kan wajja ce. A to shi baban Tijjani da bai yi Tijjaniya ba fa, baban Tijjani ya yi Tijjaniya ne? Aka ji shegantaka, mutane kuna rena mu. Baban Tijjani ya yi Tijjaniya ne? Baban Inyasi me ya yi shi? Da mun bar addini yadda annabi ya bashi. Shi yasa Imam Malik ya ce fama lam yakun yawma idhin dinan la yakunu yawma dina. Duk abin da wancan lokacin baya cikin abin da aka taskace a matsayin addini, yau bai taba zama addini. A yau fa saboda lalacewa, wai mutum da riɓaɓɓen ƙwaƙwalwarsa zai ɗauki hadisi Sai ya ga in ya dace da ra'ayinsa sai ya ɗauka, in bai dace da ra'ayinsa ba sai ya ce wai wannan bai daidai da magana Annabi ba. A'a, bai daidai da ra'ayinka ba dai. To ai Annabi baya faɗin ra'ayinka. Kai, Annabi bai ma faɗin ra'ayi. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Annabi fa baya faɗi sai an masa wahayi. Shi yasa lokacin da wata baiwar Allah ta zo gare shi ta kawo kuka ga abin da mijinta ya yi mata, Annabi bai faɗi komi ba sai da Allah ya saukar da qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Ita tana ja in ja, tana ganin tana da gaskiya, ya kamata a taimake ta. Shi ko wannan addinin Annabi baya faɗe sai Allah ya ce faɗa. To da Allah ya ce qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma, har aka je ayar da Allah ya faɗi hukuncin da za a yi ga wanda ya zihari. Kaga Allah ya ji, Allah ya yi hukunci, Allah ya yi magana, Annabi nashi isarwa ne. So bai yiwa yanzu misali ka duba ka ga tumasanci irin na masussuka, masussuka titiɓiri ka ni ban taɓa ganin wawa irin masussuka ba, sakarai mara hankali. Wai ka duba abin da ya kiyasi kwanan nan, kiyasun ma'alfarik, wai yana so ya kora azabar kabari. Masussuka ɗan tatsi ne, wai yana so ya kora azabar kabari. Sai ya ce to idan ana azabar kabari, tunda yanzu gagawar Fir'auna a waje, ita ba a kabari take ba, kuma bai ga ana mangarar shi ba. Don Allah, wannan magana ba daga hankalinsa yake fito da ita ba? Shi Alƙur'ani hankalinka ne? Ai tambaya da za mu maka na farko, da Allah ya ce thumma amatahu fa aqbara, da Allah ya kashe mutum kuma ya sa shi a kabari, Allah bai kashe Fir'auna ba? Me yasa bai sa shi a kabari ba? Ka koma cikin Alƙur'ani, Allah ya ce fal yawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya wa inna kathiran minan nasi an ayatina lagafiluna. Ai shi Fir'auna barin gawarsa a waje akwai dalili, aya ce ma daga cikin ayoyi. Fal yawma nunajjika bi badanika, Allah ya ce yau za mu tsiratar da kai, mu tsiratar da gangan jikinka, litakuna liman khalfaka aya, dan ka zama wa'azi ga sarakuna da masu mulki da za su zo kafin ka. Ka ji dalilin tsiratar da Fir'auna, bai gagari Allah ba. Sannan ai ba Fir'auna kaɗai ba ne bai shiga kabari ba. Ina waɗanda aka yi haɗarin jirgi suka narke? Ina waɗanda ruwa ya cinye su suka narke? Abin ba zai ƙirgu ba. Jama'a, muna gane wannan? Ai ba zai ƙirgu ba. Abin da zai baka mamaki, masussuka zai zauna a kujera yana sussuka ƙarya, yana jahilci, yana wauta, wai bai ga ai in ana azaba kabari ya ba wa Fir'auna ba. Yanzu kai ka san bala'in da Fir'auna yake ciki? Sannan gangan jiki ake wa azaba ko ruhi? Ka duba jahilci. Gangan jiki ake wa azaba ko ruhi? Domin idan mai mutuwa ya mutu, mutum ya riga ya mutu, sai ka tsunkule shi, zai ji ka? A'a. Idan ka doke shi, zai ji ka? A'a. Domin Allah ya riga ya zara me? Ya zara ransa. Shi yasa ran ne Allah ke hukunci a kansa. Allah ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai. Allah ya ce gangan jiki, sai ya ce rai na tsatsiya, irji'i ila rabbiki, rai koma zuwa ga ubangijinki, radiyatan mardiya, fadkhuli fi ibadi wa dkhuli jannati. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, tunda mu ƴaƴan hadisi ne, mun yadda da hadisi. Annabi ya ce idan mumini ya mutu ya yi shahada, ransa za a sa cikin wasu irin korayen tsuntsaye su yi ta shawagi da ran cikin aljanna yana shan daɗi. Ga dalilai da dama da suke tabbatar da za a azabar kabari. Wannan ke gwada ma masussuka ba ƙaramin jahili ba ne. Kuma 'yan ɗariƙa da suke goyon bayan masussuka, wai zai wa Izala ritaya. A'a, masussuka ya riga ya yi nisa wajen yi wa ɗariƙa ritaya. Duk wanda ya koma addinin masussuka, wallahi ina gaya maka, daga ɗariƙa yake. Ba a taɓa samun ɗan Izala ba da ya koma addinin masussuka, ba a taɓa samu ba. Ɗan Izala guda da ya koma addinin masussuka babu. Sai dai ɗan ɗariƙa ya sauka daga layi ya koma mai Dama ya kwaɗo ne ya faɗo daga sama ya faɗa ruwan zafi, to haka ne. Yawa, amma ba ahlus sunna. A nan masallacin ne ƙalubale na ce duk wanda yake da ɗan izala 10 da ya koma ɗariƙa, don Allah ya kawo mana a duk inda suke a Najeriya, ya iya kawo guda 10, ba samu ba. Amma ɗan ɗariƙa nawa ne ya koma sunna? A duk ga munan ai, ko ba haka ba? Inda kullum biya don haka ka karɓi gaskiya kawai. An haife mu a wancan tsallaken, mun tsallako wannan tsallaken. Yawwa, saura kai mana gori, mu ce ma Abubakar ma shi daga kafirci ya tsallako, Umar ma daga kafirci ya tsallako, Abu Ubaida daga can ya tsallako. Kai, idan ka cire manzon Allah, babu wanda bai tsallako daga shirka ba, ko ba haka ba? Yawwa, ai ba gori. Muna gode wa Allah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Allah gyara zuciyarmu. Don haka 'yan ɗariƙa ku shirya, Masussuka zai muku ritaya. Eh, kuma an samu wani matashi, za ku ga na ɗora bidiyonsa, ya faɗakar da su. Duk da faɗakarwa ce, sai dai zan so a yi shiru a bari ya musu ritaya, can gaba su gane me muke faɗi. Amma su zai wa ritaya, amma mu ƙarya yake. Muna nan akan alkitabu wa sunna ala fahami salafil umma. Muna kan alkitabu wa sunna ala fahami salafil umma. Allah ka gyara zuciyarmu. So don haka Allah ya cika addini a ƙarƙashin wato faɗarsa: al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Kuma shi ɗan biɗa kullun yana zaton fahimtar sace fahimta. Ina mutumin da ya zo wajen Imamu Malik ɗan Anas yake ce masa: "Ya Aba Abdullah, ya kai baban Abdullah, min aina ahrum?" Da sigar tambaya ya zo, daga ina ya kamata in ɗau harama aikin hajji? Ai tambaya yi ko? To ai Annabi ya sanya miƙati a ko'ina. Akwai miƙatin mutanen Yaman, akwai miƙatin mutan Madina, Zulhulaifa da sauransu. Sai Annabi ya ce: "Min Zulhulaifa, ka ɗauki harama daga Zulhulaifa." Sai ce: "Min haisu aharama Rasulullah", daga inda Annabi ya ɗau harama ka ɗauka daga nan. Mun gane magana? Ka ɗauka daga Zulhulaifa, daidai inda Annabi ya ɗauka. Muna fahimta? Ku gane magana. Wanda aka tambaya Imamu Malik ne, daga ina zan ɗauko harama hajji ko umara? Sai ce daga Zulhulaifa, inda Annabi ya ɗauka, inda Annabi ya mai ya ɗauka. Sai wannan mutum ya ce: "Inni uridu", ka ji magana, "inni uridu an aharuma min masjidi, ni ina so in faro daga masallacin Annabi." Aƙalla kusan kilomita 15, wato ya ƙara wa kansa lada. Matsalar ɗan biɗa neman ƙarin lada. Sai Imam Malik ya ce: "Inni aksha alaikal fitina, ina ji ma tsoron fitina. Ka tsaya kan abin da Annabi ya tsaya a kai. Inda ɗaukowa daga masallaci ne daidai, to da masallacin ai na Annabi ne, da shi zai fara ɗaukowa daga can. Amma sai ya baro masallacin ya zo Zulhulaifa, nan ya ɗauki harama. To kai ma mabiyin Annabi, ka zo masallaci, ka zo Zulhulaifa, ka ɗauki mai harama, ko ba haka ba? Yawwa. Sai ce bayan fa an mai wannan wa'azi, wai sai ce: "Inna ma hiya amyalun aziduha, inna ma hiya amyalun aziduha, wasu 'yan mil ne zan ƙara don ƙara lada." Sai ce: "To tun da dai yanzu ba tambaya ka zo ba, jayayya ka zo, bari in tuna ma faɗin Allah ta'ala: falyahzaril ladhina yukhalifuna an amrihi, waɗanda suke saba wa umarnin Annabi su ji tsoron an tusibahum fitnatun, su ji tsoron fitina ta same su, aw yusibahum azabun alim, ko azaba mai raɗaɗi ta ainihin shafe su." To wannan dai shine, muna roƙon Allah ta'ala ya tsare mu daga afka cikin biɗa. Fama ma tadhakkara al-abdu mahasin al-islami, a duk lokacin da bawa ya tuno kyawawan ɗabi'u na musulunci, alima anna Allah azza wa jalla, zai gane lalle Allah mai girma da ɗaukaka ko lam ya amuru bi amrin, haka ne ko akwai illa ko illa wa fihi, ni nawa ya goge, amma ya kamata a samu illa, illa ɗin kafin wa fihi ne ko? Yawwa, Allah bai taɓa yin wani umarni ba illa wa fihi salahun ajilun aw ajil.
Face a cikin umarnin akwai amfani na gaggawa ko na jinkiri. Inda Allah ya ce ka yi wani abu, to akwai amfani yanzu ko nan gaba. Malaman usulu suka ce a shari'u la ya amuru illa bima maslahatu khalisatun aw rajiha. Shari'a bata taba umarninka da wani abu ba face abin da aka ce ka yi amfaninsa gaba ɗayansa amfani ne ko mafi yawansa amfani ne. Wala yanha illa amma mafsadatuhu khalisatun aw rajiha. Hakanan shari'a ba ta hani sai da abin da ya zama barnarsa gaba ɗaya barna ne ko kuma barna ta fi yawa. Kamar da aka yi magana giya, kaga ai Allah ya ce fihi ma ithmun kathirun, giya fihi ma ithmun kathirun wa manafi'u linnasi, akwai zunubi mai yawa, sai dai zunubin ya fi amfanin yawa. Kenan yanzu kaga shi wannan mafsada ce rajiha, mafsada ce mai rajiha. Muna gane wannan ai. Allah ka ɗora mu kan daidai. Yake cewa qala Allah ta'ala, Allah ta'ala yana cewa yas'alunaka ma za uhilla lahum, mutane suna tambayar ka me Allah ya halasta musu. Qul uhilla lakum at-tayyibatu, Allah ya halatta maku daɗaɗan abubuwa. Kaga nan sai Allah ya dunkule sai ya ce me? Daɗaɗan abubuwa. Menene daɗaɗan abubuwa? Abin da yake in ka ci ba zai zo maka da cuta ba. Muna gane wannan? Ya tabbata, bincike ya tabbatar da giya tana sa ciwon hanta, tana lalata hunhu, tana haifar da matsala a cikin bawa. Muna gane wannan? Kaga wannan lokacin da Allah ya haramta ba lalle ba ne an gano haka sai daga baya. An sanya naman alade a cikin micro wane ne wani dai na'ura, yawwa, wanda turanci da kuke bugawa, yawwa, akwai shi ko? To wai naman alade aka sa sai aka ga tsutsotsi. Ana ganewa? Idan Allah ya haramta, abinda Allah ya halatta ya fi wanda ya haramta yawa. Mun gane magana? Abinda Allah ya halarta ya fi abinda ya haramta yawa ko a wani gefe. Shi yasa da Allah ya zo sai ce hurrimat alaikumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqatu wal mawqudatu wal mutaraddiyatu wan natihatu wa ma akala sabu illa ma zakaitum wa ma dhubiha ala nusubi wa an tastaqsimu bil azlam dhalikum fisq al yawma ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawun. Can gaba ma Allah ya magana wasu halaccin. Kaga wannan aya ta faɗa maka abin da Allah ya haramta maka ka ci, musamman ɓangaren dangin nama. Sauran kuma mai halal ne. Da aka zo wajen mata sai Allah ya ce hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akhi wa banatul ukhti wa ummahatukum allati arda'nakum wa akhawatukum min ar-rada'ati wa ummahatu nisaikum wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisaikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaikum wa halailu abnaikum alladhina min aslabikum wa an tajma'u bayna al-ukhtayn illa ma qad salaf inna Allaha kana ghafurar rahima wal muhsinatu minan nisa'i. Duk wannan haramun. Wa uhilla lakum ma wara'a zalikum an tabtagu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin famastamta'tum bihi minhunna fa'atuhunna ujurahunna farida. Duka wannan Allah zai ce na haramta ma ɗaya, biyu zuwa ko 10, sauran fa dun na halatta maka. Jama'a muna ganewa? Sauran ce dun na halatta maka. Akwai abin da bai zuwa Alƙur'ani sai sunna. Kaga ai Allah ya ce hurrimat alaikumul maitatu waddam, mushe da mai da jini. Amma sai annabi ya ce uhillat lana maitatani wa damani. Allah ya halatta mana mushe biyu da me da jini biyu. Yanzu sau nawa ba su suka yake cin mushen kifi? Ba mushe ba ne? Kifin da yake ci masussuka, wa yanka shi? Misali ɗan tatsi ne, kifin da yake ci wa yanka shi? Kuma ya ake cin kifi? Yanka shi ake yi kamar rago? Mu ne muka yadda da hadisi. Annabi ya ce uhillat lana maitatani, an halatta mana mushe biyu da kuma jini guda biyu. Fa ammal almaitatani Sai ce aljaradu wal hut, mushen fara da mushen kifi. Fara ko ta mutu, mai ci ya ci, halal ne. Ana ganewa? Ni yanzu ka ganni nan, ko fara na gani zan bar wurin. Ba ni son ganin fara kuma ba ni ci. Eh, an fahimta? Ko tafiya muka yi da iyali za su auno fara a yonan da ita, to sharaɗi na kar a bari in gani, kuma kar a buɗe ma in ji tashinta. Yanzu ta zama haram dan ban so? Ni ne ban so. Dole ne sai na ci fara? Ba dole ba ne. Amma sai na haramta fara? A'a, ba hurumi na ba ne. Ana ganewa? Ni ban ci. Eh, akwai wanda ba su cin kifi. Dan ba su ci, ni ban ci? A'a, ni ci nake. Kun gane abin da yake? Wato Allah hakimu ne. Abubuwan ga sunan, ka ɗauki wanda ya maka. Wani ga tsoka zai bar tsoka ci ganda, saboda shi ɗan gadon cin ganda ne. To ina ne Allah ya ce a ci ganda kuma? Misali ganda kai zai an lura. Wato addini gwargwadon yadda ka tsaya ƙala Allahu ƙala Rasulu, gwargwadon yadda za ka zauna lafiya. Yas'alunaka madha uhilla lahum qul uhilla lakum at-tayyibat. Allah ya halatta muku daɗaɗa. Allah ta'ala ce inna ma harrama rabbi al-fawahisha, abin da Allah ya haramta shine alfasha, ma zahara min hawa ma batan, na zahiri da baɗini, wal isma da zunubi, wal baghaya da ƙetare iyaka, bi ghairi haqq ba tare da haƙƙi ba, wa an tushriku billahi, sannan ku yi shirka da Allah, ma lam yunazzil bihi sultana, abin da Allah bai saukar da wani hujja akan shi ba, wa an taqulu ala Allahi ma la ta'lamuna, ku faɗi magana game da Allah abin da ba ku da ilimi a kansa. Muna gane wannan ko? Ya ƙulu Sheikh, haka ne, Abdulaziz Muhammad As-Salman yake cewa kullama tadabbara al-aqilul labibu, a duk lokacin da al'aqilu mai hankali, allabibu mai wayau mai tunani, tadabbara ahkamal Islami, ya lura da hukunce-hukunce na musulunci, ƙauya imanuhu wa ikhlasuhu. Ana ganewa? In dai mutum mai hankali ne kenan, ba kowa ba. Akwai wanda Alƙur'ani baya canja shi. Alƙur'ani ya ɗauka littafi ne na neman abinci. Alƙur'ani ya wuce neman abinci. Alƙur'ani ya wuce haka. Duk wanda ya maida Alƙur'ani littafin neman abinci, wala bai fahimci Alƙur'ani ba, bai ma san ma'ana Alƙur'ani ba. Alƙur'ani littafin aiki ne. Hasali ma masifar da muka shiga cikinta, mun shiga cikinta ne saboda rashin aiki da Alƙur'ani. Ana ganewa? Da za a baje Alƙur'ani a gabanmu, za ka samu kaso 90% ba ma aiki da shi. Kaso 90% ba ma aiki da shi. Ba dole mu shiga masifa ba? Duk abin da Allah ya faɗa, wallahi bai kamata a ce Trump ya fi ƙarfin musulmi ba. Ana ganewa ai? Trump bai kamata ba. Kai malam, Allah ya ji kan mazan baya wanda suka ɗanɗana masu kuɗa su, wallahi suka dawo mabiyanmu. Kai, ai an yi maza sun wuce, an yi rijalu ciyaman, yanzu sai zukuru, sai jima'i da tara yaya. A to ba za a faɗi gaskiya ba? Ba haka ake ba? Wayancan ba maza ba ne na gaske? Minal muminina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi. Ka je kai nazarin wannan aya. Wai me yasa America ake tsoronta? Makami, ko ba haka ba? Wani Kirista ya fito ya yi wata magana mai ma'ana. Shi yasa a cikin Kirista ba kowa ba ne yake magana ta shirme. Wannan Kirista ne ya fito ya magana mai ma'ana, ya ce Trump yana kwaɗayin man fetur ne da dukiyar Najeriya. Idan ba haka ba, North Korea, ba inda ya kai North Korea wulaƙanta Kirista. Me yasa bai kai musu ɗoki ba? Dan ya san kura ta san gidan mai babban mai sanda. Babu inda ake wulaƙanta Kirista irin Eritrea. Ya ce amma sun yi ƙarhin ya musu wannan wulakancin. Ya faɗi wasu ƙasashe da ake wulaƙanta Kirista, inda Kirista bai da daraja, amma Trump bai kai gudunmuwa ba.
Yana so ya kawo gudunmuwa ina? Najeriya. Saboda ba wai Kirista zai ceta ba, me yake nema? Man fetur. Ɓarawo ne kawai. Eh, ɓarawo ne. Idan ya gama sata ya fito ya apology, to a yi haƙuri, mun yi kuskure, mun zata abin da ake yi kenan, amma yanzu mun gano ba a yi, to ku yi zaman ku lafiya, sai an jima. Ka ji ɓarawo. Mun zata. Haka suke yi. Shi yasa Allah da ya tashi jan kunnen mu sai ya ce wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayli turhibuna bihi aduwallahi wa aduwakum. Ko maimaita. Wa a'iddu lahum, Allah ya ce ku yi musu tattali na makami, kowa ya nemi makami ya aje, in ji Allah. Suwa za a aje domin su? Kafirai, makiya. Allah ya ce mastata'tum. In aka ce mastata'tum, ba abin da kuka ga dama ba, gudun zomo bakin kare shine mastata'tum, iya iyawarku, ka kura maneji. Allah ya ce ku yi musu iyakar tattali, mastata'tum, abin iyawarku, min quwwatin, na ƙarfi, ku tanadi ƙarfi. A wancan lokacin dawaki ne, sai ce wa min ribatil khayli, ku nemi girkakkun dawaki, horarru, ƙosassu, yanda idan dokinka ya doki dokin arne, dokin arnan zai kife tare da arnan. Wa min ribatil khayli, sai Allah ya ce turhibuna bihi aduwallahi, wanda za ku ba maƙiya Allah tsoro da shi, wa aduwakum wa akharina la ta'lamunahumullahu ya'lamuhum. Akwai wasu ma maƙiyan da ba ku san su ba, amma Allah ya san su, to su ma za ku yi maganin su. Kai fa akwai ƙarfin da in ka kai sai dai Allah ya isa. Eh, ko ba gane ba? Yanzu da Pakistan ta lallaba ta mallaki makami mai linzami, tsakaninsu da Pakistan ba renin wayau sai lallashi. In kana kallon fim ɗin Indiya, za ka ɗauka Indiya ta fi ƙarfin Pakistan, saboda duk fim yana nuna maka yanzu ga wani ɗan Pakistan da gemun shi, ɗan ta'adda ya zo kaza kaza, zai yi ta'addanci, an kama. Duk ba haka suke, propaganda kenan. Amma da aka zo alal ardil waqi'i, in reality, da Indiya ta ɗan dagari hancin Pakistan, da Pakistan ta mai da raddan shadidan muqri'an muqni'an, ta mai da raddi mai tsanani, gamsashe, cikakke, sai Indiya ta dawo cikin hankalinta. Domin shi musulmi bai tsoron mutuwa. Inna ma hiya ihdal husnayaini. Yawwa, ai alheri ne guda biyu, imman nasru wa imma shahada, ko nasara ko me, ko shahada. Yanzu ba zauna lafiya ba? An zauna lafiya. Yau da za a ce barayi sun shigo gidanka da bindigu, ka leƙo ta wani windo ka ɗauke guda ɗaya ya tuntsura, musamman ka samu kwamandan, sai a koma ana rige-rigen fita. Wa iddu lahum. To amma ba mu gane Ƙur'ani ba, shi yasa maƙiyanmu suke wulaƙanta mu. Shi yasa Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha. Shin mutane ba sa yi tadabburi ba, su lura da ma'ana alqur'ani, ko dai zukata akwai rufi ne, ma'anar ba ta shiga? Wani wuri Allah ya ce afala yatadabbaruna alqur'ana, shin mutane ba sa lura da ma'anar alqur'ani nan da saƙonsa ba? Walau kana min indi ghairillahi, da qur'anin nan daga wurin wani Allah yake, lawajadu fihi ikhtilafan kathira, da an samu contradiction, an samu tifka da warwara. Bi ma'ana ku yi nazarin alqur'ani, ku yi tadabburin alqur'ani. In baka gane ba, Allah ya ce shi alqur'ani kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Allah ya ce littafi ne muka saukar da shi mai albarka, liyadabbaru ayatihi, dan a yi tadabburi, a yi tunani akan ayoyinsa, wali yatadhakkara ulul albab, waɗanda suke ma'abota hankali su yi tunani. Shi yasa ban san ko za a kawo shi ma dai a nan ba. Ka zauna ka yi tunani na awa 1 ya fi kai sallar dare na awa 10. Ka zauna da daddare ka riƙa tunani akan halittar sama, ana ganewa ai, ka yi tunani akan halittar ƙasa. Wani tunanin da zai sa ka ƙarin imani ya fi ka kwana sallah. Tadabburi. Ko gane ba ne? Yawwa, tadabburi, lura.
Da muna tadabbure muna kuma aiki, malam, wani wulakancin ba za a mana shi ba. Duk wanda ya san in ya zo kashe ka za ka riƙe shi ku yi mutuwar kasko, malam, sai ya yi tunani kafin yanzu. Eh, yawwa, sai ya yi tunani. To amma ina, Allah ka gyara zuciyarmu. Shi yasa wannan malamin ya ce kullama tadabbara al'aqilu, ba da kowa yake magana ba, da mai hankali. A duk lokacin da mai hankali mai wayau ya yi tadabburin hukunce-hukunce da tsare-tsaren da musulunci ya kawo, ƙauye imanuhu wa ikhlasuhu, imaninsa zai ƙara ƙarfi, ikhlasinsa ma zai ƙara ƙarfi. Wa inda ma ya ta'ammalu ma ya da'u ilaihi hadha ad-din al. A duk lokacin da mutum ya yi ta'ammuli, ya lura da abin da wannan addini mai ƙarfi yake kira gare shi, ya ji duhu ya da'u ila makarimil akhlaqi, zai samu addinin yana kira zuwa ga kyawawan ɗabi'u. Musulunci ba kyawawan ɗabi'u. Wato shi sa mu gode wa Allah mu da muka samu kanmu akan manhaji na Ahlus sunna wal jama'a. Don Ahlus sunna wasu abubuwa su kaɗai suke yin haƙuri su shanye, su kaɗai ne. Wasu yadda za mu yi haƙuri da su ba su yi haƙuri da mu. A ƙasar nan an yi abubuwa, yawwa, an yi abubuwa kala-kala, amma dai sunna ta kai inda ba a zato. Muna gode wa Allah. Yada'u ila sidiki, zai ga addinin nan yana kira zuwa ga yin gaskiya. Kun fahimta ko a yi bayani? Yin gaskiya. In ka tara mu musulmi a yanzu, a yi haƙuri zan faɗa don ta biyo kanmu, ba shugabanni ba, dukkanmu jumlata a matsayinmu na musulmi, kaso 90 zuwa 95 ba mu da gaskiya. Bari maimaita don gida baka ji da kyau ba. Kaso 90 zuwa 95 ba mu da gaskiya. Allah bai ce ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa kunu ma'a sadiqina ba? Allah bai ce haka ba? To menene gaskiya? Ko da ka yi laifi, idan aka tambaye ka, ka faɗi gaskiya, ka tsaya kanta. Wallahi ko yaro gare ka yayi laifi, ka ce me yasa kai kaza, ya ce a yi haƙuri, kar ka duke shi. Ɗanka inda ya gaya ma gaskiya, lalle shi ya yi abu kaza, kar ka bugai. Ka mai kyauta ma ya yi gaskiya. In ya ƙi faɗan gaskiya, ka mai hukunci, ka ce na hukunta ka ba dan laifin da kai ba, domin ƙaryan nan da kai, da ka faɗi gaskiya da ba zan duke ka ba. To gobe da ya yi sai ce gaskiya ni na yi. Kaga ka koya mai gaskiya. Don mutane ne mu da ba mu da gaskiya. A to ko a buɗe ta a faifai ka ji, a fara da fulamba mana. Zo ka ba da quotation, kayan da zai yi aikin naira 60,000 ne, sai rubuta ma 200,000. In kai magana ce masu kyau zai siya, kuma ƙarya yake, 60,000 zai sai kayan. Wannan mai gaskiya ne? Yana cikin waɗanda annabi zai alfahari da su gobe alƙiyama? A banda kai, ka fita fit. Ina electrician? In bai ƙara ma kuɗin kaya ba, zai sace ma waya. Yau mason fa an ba shi aiki, idan aka ce zo ka yi aikin wuni, sai ya ta jan ciki yana ƙin fara aikin sai 11 rana ko 11:30 ya fara, da la'asar ko ƙarfe 3 ya tashi. Daga 11 zuwa 3 shine wuni, saboda Allah. Amma idan kuka yi ciniki, zai fara da asuba, bai tashi sai duhu ya shiga. Kaga wannan shine wuni. Idan aka ce a yi counting, sai ya sa bulo wani wuri ya yi cokin, wani wuri bai ba, saboda bala'i da mugunta da rashin gaskiya, saboda ya ɗora da yawa, ka ba shi kuɗi da mai da yawa. Ba haka suke yi ba? Ka kira mai walda ka sha mamaki, ka ce sayo min ƙarfe mai kyau, ya ce mai tsadan kake so? Eh. Mai kyan kake so? To shikenan. Yana ma ƙofa kwana 2 sai ga tana riga ka zuwa ƙasa. Ba haka suke yi ba? Waye mai gaskiya?
Sai wani ya turo min 50,000. Irin wannan misalan na san da yawa nan kuna da shi. Muna faɗan wannan ne don gode wa Allah, ta haddusan bi ni'matillahi shukurun. Muna gane wannan? Don haka idan aka ce bako ya zo, kakka ce wayyo Allah na shiga uku. A'a, ci gaba da mai hidima. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu, in ji wa Annabi Muhammad. To don haka girmama baƙonka. Ina mutumin da ya girmama baƙon Annabi, Allah ya bashi aljanna, ya ce da kai da matarka Allah ya muku dariya akan abin da kuka yi, kuma ya ce a gaya muku ya baku aljanna. Abincin kwana ɗaya na dare ɗaya suka haƙura baƙon ya ci, su suka kwanda yunwa suka samu abinci na har abada, shine abincin aljanna. Yawwa, don haka kare zamanto mutum ya kira ka ka ce ban nan, ba ka nan, a kana nan, ƙarya kake. Yawwa, a ƙarya ce wai ban nan. Da zarar mutum ya samu kuɗi an zo wurin sai ce wai bai nan. To ina ka je? Mutuwa kai? Ba dai kana duniyar ba? Allah ya gyara zuciyarmu. Girmama bako wa tahalli bi makarimil akhlaqi, da kwalliyantuwa da kyawawan ɗabi'u. Haka ne ko? Musulunci ya da'u ila tahsili tamattu'i bi ladha'idhil hayati. Musulunci yana kira da ka ji daɗi bi ladha'idhil hayati, da daɗaɗan abubuwa na rayuwa, fi qasdin wa atidalin, a wajen daidaito da kuma sesa sese. Qasd shine sesa sese. Bi ma'ana idan kana da kuɗi, malam, ka ci naman kaza, ka ƙara lafiya na ƙiyamun laili da ƙiyamun nahari. A ƙwarai kuwa, an gane ai. Amma kar ka yi facaka, wala tubazir tabazira. Idan kana da arziki, gidanka a ci kaza, a gane kana da shi, a ci naman rago. Yawwa, idan matarka ta haihu, ta gane cewa kana da shi, a ga madara ba ta yankewa, wata na korar wata, ta sha madara ta yi kyau. Idan ta yi lafiya, can gaba a koma aiki. A to ka ji karatun. A to in ba lafiya abu zai yiwu ka kyala mace da yunwa kuma ka zo ka dame ta? To haka ake yi ne? A to ba za a faɗa abin da ke faruwa ba? Ba haka mazan suke ba? Mutum ya kyala mace da yunwa. Kana da mata kana awo a leda, in dai ba talauci ba. Malam, ka rungumi buhu ka je gida ka buga shi da ƙasa ka ce a yi ta ci, dama mata akwai cin abinci. A to ba ka ganin su kima kima? In ka ga mace karama, ai ba haka aka samu ba. Haka za ka gan su daka daka, sun ci sun ƙoshi, su maciya ne. A ba su abinci in Allah ya hore maka. In ana sai da wani yadi sun ɗan yi tari, ka gane eh to ka saya ka ba su in dai ga hali. Banda dai almubazzaranci. A sa riga mai kyau, a samu mota mai kyau, a samu gida mai kyau, a yi abin da ya dace, yana cikin godewa Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fa haddith. Idza ataka Allahu malan falyura athara ni'matallahi alayka wa karamatu. Idan Allah ya baka dukiya, a ga alamun ni'imar Allah a tattare da kai. Eh, wai wani mai kuɗi ne kwanan nan aka je ƙirga zakka gidan shi. Baya zakka, yaransa sun yi karatun addini, ya tara mugayen kuɗi, ɗaruruwan tireloli, dukiya sosai, amma bai zakka. Yaran suka matsa bana za a yi zakka, ya yadda a zo a yi, aka nemo malamai. A zaune kawai idanunsa sun yi jajur kamar za a cire ransa. Idan an ƙirga, an ƙirga wani ɓangare na dukiyar fa, a ƙirga, a ƙirga, a ƙirga, a ce to yanzu kaza ne za a cire. Sai ce to idan kun lura kuɗin nan fa ba su, ko kun cire su ba su, wato ba su. Sai babban ɗan shi ce a'a baba akwai kuɗi fa. Sai ɗan ya ce gaskiya ne akwai kuɗi. To amma in kun lura kwanan nan cikin tirelolin da na siyo na yi asarar ɗaya. Wai tirelolin da ya siyo ya yi asarar ɗaya. An lura yanzu wai akwai wasu ba kwanan nan cikin tirelolin da na siyo na yi asarar ɗaya. Kaga ya jama'a, wallahi idan ka taimaki wani ka fi shi jin daɗi, kai da ka taimake shi kai ka fi shi jin daɗi. A ce ka taimaki wani, wani fa abin da yake nema mashin ya yi okada, mashin ɗin ma sai an ba shi haya. Wani mota yake nema ya yi kabu-kabu, kai kuma ka wuce wannan, tireloli gare ka amma kiran babu kake. To ko babun da ta zo.
Idan babu ta zo, ya za ka da ita? Kullum ka roƙi Allah, Allah ka sa a matsa mana. Kware ku a matsa min da roƙo mana. Ko kuwa idan ka kana roƙo ai matsala ai ta ɓaci. A ce kana roƙo, kana jira a baka, ce je ka dawo da safe, a ya dai dawo. Yawwa, ko ba haka ba? Don haka in Allah ya hore ma, ka ci abinci mai kyau. Allah ta'ala ya yadda musulunci na kira zuwa ga jin daɗi balaza'izil hayati, da ababen daɗaɗa daɗaɗan abubuwa na rayuwa, da ainihin wato fi kasidin wa atidali. Yad'u ila albirri wat taqwa, musulunci na kira zuwa ga albir, wato bin Allah da jin tsoron Allah. Wa yanha anil fashai wal munkar, musulunci yana hana alfasha da munkar, wal ismi wal udwan, da ainihin zunubi da kuma ta'addanci. Ana ganewa? Muna ganin yanzu dukkanmu nan, wa yake jin daɗin ta'addancin da 'yan uwanmu Fulani suke yi? Akwai mai jin daɗi? Ba daɗi. Ko ka ce kai ba Bafulatani ba ne, kai Bahaushe, yau ne ka faɗa ka dan ya lalace. Ai nagari na kowa, mugu fa. Yanzu idan aka samu wani Bafulatani ya iya karatun Ƙur'ani, ya je na ɗaya a duniya, sai ka riƙa cewa ɗan uwana ne. Wanda ya kashe mutane shi kuma ba ɗan uwanka ba ne. Ba haka muke yi ba? Wannan abin da muka ga ya samu 'yan uwanmu Fulani, na farko masifa ce, jarabawa ce. Ba su kaɗai ba ne, akwai waɗanda ke dafa masu. Na taɓa yin wannan magana, na ce ba wani Bafulatani a Najeriya da ya waye da zai iya zuwa ya kawo makami a waje. Ka lura da waɗanda ake kamawa da makami za su kai wa bandit, da wuya ka ga Fulani ne. Su kai musu ake yi. Masu kaiwan Inyamurai ne da wasu daga cikin mutanen mu Hausawa, wani ma hada mai shekaru da hurhura. Wannan bala'in da Fulani suke ciki, kar ka ɗauka goyon bayansa ake, ana ƙoƙarin kada abin ya dame ya wuce haka ne. Yanzu in ka lura, ai abin na faruwa ne arewa maso yamma mafi yawa ne yake faruwa ko? Idan ya sake kubcewa ya arewa maso gabas, ina ne abin za a taro shi? Ana ƙoƙarin a kawo ƙarshensa ne ta kowace irin hanya da ta dace. Muna roƙo Allah ya kawo mana ƙarshensa. Ya za a yi muga ƙarshen wannan fitina ta bandit? Na farko, wallahi ba abin da ya kai addu'a. Kar ku yi wasa da addu'a. Na farko kenan, addu'a ce ta kawo ƙarshen Boko Haram, ba ƙarfin soja ba, addu'a. Na biyu, biyo hanyoyi da za a samu sauƙin ko ragowar kisa, don kullum an fi son mutum ya shirya da ya rasa ransa. Shiryarsa ta fi alkhairi gare mu. Idan ba mai shirya ba ne, to sai a ɗau matakin da ya dace a kansa. Daga cikin abin da ya lalata lamarin Fulanin nan, wallahi jama'a, hada jahilci, hada jahilci. Lalura karatu tana sa a faɗi wani abu. Cikin waɗanda suka je daji sulhu da Fulani, hada wani yaro, in ya rataye bindiga tana taɓa ƙasa, saboda bindiga ta fi ƙarfin shi. Yaro ne amma ƙato bindiga gare. Me matsalar yaron nan? Ya dawo kiwo, ya zo ya tadda gidansu an kashe kowa, daga shi sai shanu. Sai ya nemi a sai shanun ya sai makami. Shi yanzu kawai abokin mutuwa yake nema. Ya zo gidan ba uban shi, ba uwar shi, ba yan shi, shi kada ya rage, bai san kowa ba, kawai sai ya shige. Kaga wannan yana buƙatar a jawo shi a nuna mai Allah, musamman tun da yaro ne. Wani shi kuwa cewa yake yi, wallahi ya san in ya aje bindigan nan yau shi ma ba zai kwana ba, saboda za a zo a kashe shi. Yana riƙe ta ne don dole, amma ya gaji da wannan fitina. Kaga akwai alamun kila abin zai iya gyaruwa. Muna gane wannan? Daga cikin abin da zai baka mamaki, cewa don Allah a ɗebi 'ya'yansu a kai musu su makaranta su iya karatun Ƙur'ani, alal aƙalli ba za su yi abin da za su yi suke yi ba. Yanzu da wani malami zai je ya ɗebo 'ya'yansu ya koya musu addini don nan gaba kar su zama haka, to kuma mu za mu bi shi da sharri, mu ce malamin bandit, ko ba haka ba? Dama jira muke yi. Yanzu wa zai iya ɗebo waɗannan yara ya zo da su? Wa zai iya? Kowa yana me? Yana tsoro. Amma gwamnati tana iyawa, idan ta ɗebo su, ta zo islamiyyar nan ta zube guda biyar, dole ku karɓa. Ta je can ta aje biyar, dole ku karɓa. Nan gaba ba za su yi wannan aikin ba. Babu wanda yake ɗaukar bindiga face jahili ne, ko ba haka ba? Yawwa, Kaga Turji har aya yake kawo, wa inna dina inda Allah islamu, inna dina inda Allah islamu. Turji ba aya yake kawowa. So don haka jama'a, akwai mutanen da ba sa so a zauna lafiya. Kwanan baya da aka yi sulhu a Katsina, na ji daɗi da ba Shek Asadu Sunna ya yi jagorancin sulhu ba. Da Asadu Sunna ne da mun ta zagin shi. Sai Allah ya sa ba ruwan shi, shi gefen da ya yi daban, gefen da kuma ba shi ya yi ba daban. Da aka yi wannan sulhun aka gama, da mutanen Katsinan da su da mutanen dajin suka yi wannan sulhu, sai ga shi daga baya an koma ana taɓo wa'innan mutanen dajin, barayin daji, 'yan ta'adda. Kaga yanzu wani in ya tsokano su, za su zo su ƙara kan mai uwa da mai dawabi. Akwai daga cikin jami'an tsaro wanda ba su a zauna lafiya don suna cin abinci da abin. Akwai daga cikin masu da makami, in an zauna lafiya kasuwar su ta mutu. Ya kamata gwamnati ta yi amfani da hanyoyin da suka dace a daƙile matsalar. Suwa ke safaran makami, a fara daƙile su. Suwa ke safara abinci, a fara daƙile su. Ina da ina ne, me ya jefa wa'annan mutane cikin ta'addanci? Jahilci, kaza kaza. A ga me ake iya maganinsa. Gwamnati, wannan zai gagari gwamnati? Ba so ake a bari ba, so ake a ci gaba da kashe mutane, saboda duk wanda za a kashe talaka ne, ko ba haka ba? Talaka ne. Lokacin da hanyar Abuja Kaduna ta gagara, sai dai in kun manta, ta gagara a lokacin kuma aka zo za a yi gyaran airport na Abuja, aka koma Kaduna ana tashi. Ni ina ga uniform ɗin da ban taba gani ba na jami'an tsaro na gan sha wannan hanya. Sai da aka yi wata 9 ana bin wannan hanya, ko ƙwaro ba a taɓa kamawa ba, ba a taɓa kashewa ba. Ashe ana iya tsare mutane, ashe za a iya. Da yake su ke bin hanyar, dole Kaduna za a sauke ka, ka biyo mota ka shigo mai Abuja. A wannan wata taran ba wanda aka kama, amma an bari ana kama talakawa a ina? A ƙauye. Ba shi ne ba? Har yanzu fa akwai a jihar Naija da sauran jihohi waɗanda in dare sai sun bar garin sun je can sun kwana, inda safe sai su dawo. Har yanzu akwai wannan a arewa. Wannan cin amanar talakawa ne. Ba haka kuka yi da su ba. Talakawa suna buƙata a tsare rayukansu. Wannan ta'addancin da Fulanin daji suke yi, to Allah ya sa suna jina, wallahi duk wanda ya mutu yana ta'addanci yana da wahala ya samu rahama Ubangiji. Ya kamata Fulanin daji kusan haka. Kuma magana ta gaskiya, da yawan su Fulanin ne, amma akwai wanda ba Fulanin ba. Amma bai yiwuwa kai condemning kabilar Fulani, wannan kuma jahilci ne. Dan na ji wani soko kwanan baya ya fito yana cewa wai ba za a zauna lafiya ba sai an gama da Fulani gaba ɗaya. Ai jahili ne, wawa. Yana nufin misali Fulanin Zamfara ko na Kano ko na Kaduna ko Fulanin Abuja ko na Kogi ko na Kwara, ko yana nufin Fulanin Benue ko na Bauchi ko na Adamawa ko na Mali ko na Nijar. Wannan yana da hankali? Kabila yanzu wanda suke ta'addanci cikin Fulani sun kai kaso 10%? Ba su kai ba. Yanzu waɗannan Lakurawa da aka gansu a jihar Kebbi, Lakurawan nan ba 'yan Najeriya ba ne, ba ma 'yan Najeriya, shigowa suke su yi barna su fita. Amma mutum yana cewa sai an gama da Fulani, wannan kuskure ne. Ka gyara bakinka. Ba ma fatar alaƙa kyakkyawa da ke tsakanin Fulani da Hausawa wani abu ya sa ce tasiri ta samu matsala. Ba ma fatan haka. Ba abin da ya haɗa mu sai Musulunci. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fattaqun wa ana rabbukum fa'budun. Muna gane wannan ko? Shi yasa muna goyon bayan duk wanda aka kama shi cikin ta'addanci, ko me yaransa, kada a kalli yaransa, kawai a mai hukunci. Ba ruwanmu da yaransa, ba ruwanmu da wani harshe ne shi. Allah ka gyara zuciyarmu. Musulunci yana hani daga ainihin ta'addanci. Wala ya'muru illa bima ya'udu alal alam bil khair was salah. Musulunci baya umarni sai da abin da zai dawo wa duniya da alheri da kyautatuwa. Wala yanha illa amma yajlibu shaqa'a. Musulunci baya hani sai ga abin da yake janyo taɓewa wal madarra da cutatuwa lil ibadi, ga ainihin bayi. Akwai sauran lokaci ko mu tsaya nan? Lokaci ya je? To sai mu tsaya nan. In Allah ya kai mu rana ita yau, sai mu dora inda muka tsaya. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.